Da yawa mutane suna mamaki a ce to wannan jikan manzan Allah ne, amma gashi wai an haife shi baki. Tanasuli ne na jinsiyya.
Tijani ka kama hannunmu, ka kai ga Rasulu manzonmu, ya tashi ya je ya cece mu gurin Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تقضي لنا بالظفر. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau ma kamar kullum muna ɗauke da littafin Maulidul Qutbir Rabbani fi sirati Sayyidi Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, littafin da Sheikh Malam Ibrahim Ba'i ya rubuta a ƙarƙashin majalisin Maulana Sheikh Hassan Dim, Allah ya ƙara masa yadda, wanda wannan majalisi ya gudana ne a zawiyan nan ta ɗariƙar Tijjaniya wadda ta ginu a ƙarƙashin Faida Ibrahimiyya ta Alhaji Abdulrahman Ibn Ibrahim Attijani Alkanawi, wanda aka fi sani da Alhaji Ubaringim. Wanda wannan majalisi, wannan littafi, Sheikhin Mushewa Hassan Dim, Allah ya ƙara masa yadda, shine ya yi majalisi a dare na 18 a nan wannan zawiya ɗin, wanda suka mai da shi kamar kwatankwacin babban maulidi na Sheikh Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Hassan Dim shine yake ba da wannan bayanai daga kalmomi na Larabci. Maulana Sheikh Mahmudu Salga, Allah ya kara masa karamar barzakhu, shi kuma yana tarjama da Hausa. Sheikh Malam Ibrahim Ba'i shi kuma yana cafke muna waɗannan kalmomi a na'urar zuciyarsa, ya kiyaye su. Da aka wayi gari, gari ya waye, ya dawo ya zo ya rubuta muna wannan majalisi. Wannan majalisi ya zamo littafi. Wannan majalisi an yi shi a cikin shekara ta 1407 daidai a wannan zawiya ta Shehu Alhaji Abdulrahman Ubaringim, wadda take a Kano har yanzu. Muna fatan waɗannan shugabanni Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara musu rahama, Allah ya ba mu albarkacinsu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan littafi na Maulidul Qutbur Rabbani, Shehu Malam Ibrahim Ba'i ya rarraba shi gida huɗu, ya mai da shi kamar fasali fasali har guda huɗu. Fasali na farko a cikin bayanin haihuwar Shehu Tijjani radiyallahu anhu da tashinsa. Fasali na biyu a cikin bayanin zuwan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wato aikin hajjinsa. Fasali na uku kuma cikin bayanin zaman Shehu Tijjani a garin Abi Samgun, inda nan ne Allah ya masa fatahi na ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasali na huɗu kuma a cikin magana kyautar Shehu Tijjani da kuma irin karama da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba Shehu Tijjani. Shehu Malam Ibrahim Ba'i ya ce ina faɗa, ina roƙon Allah ya kiyaye mu daga dukkanin yin tuntuɓe, kuma Allah ya muna muwafaƙa a cikin aiki da kuma abin da za mu faɗa. Madalla da mai isuwar bawa shine Allah. Kuma ina nema ga 'yan uwa, in ji Shehu Malam Ibrahim Ba'i, su lulluɓa muna bargon nan na afuwa da yafewa da haƙurewa a lokacin da suka ga wani abu wanda bai kamata a sa a cikin wannan littafi ba mun sa, domin mu ba ma'abuta cancanta ba ne da a ce mun yi littafi, domin mu ba malamai ba ne, amma soyayya ita ce ta sa muka yi wannan aiki. Ya buɗe yake cewa alhamdulillahi alladhi manna alaina bi wujudi sayyidina Muhammadin khairil anbiya'i wal mursalin. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya yi muna baiwa da samun shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shine shugaban annabawa kuma shine shugaban manzanni alal itlaq, a kai tsaye. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai wannan sifa ya zamo nabiyuna, shine annabinmu. Waja'ala kitabahu almunazzala alaihi, Allah ya sanya littafin manzon Allah wanda ya saukan masa, wa huwa alqur'anu, shine alqur'ani, kitabuna, shine littafin mu. Allah ya sanya Ka'aba mai girma ɗin nan, farkon daki da aka aje ma bayin Allah dan su yi bauta a bayan ƙasa, ita ce alƙiblan mu. Sannan Allah ya sa shugaban waliyai wanda aka cika sa da'irar walittaka da matsayinsa da girmansa, Shehu Ahmad Tijani, Shine shehinmu. Allah kuma ya sanya ɗariƙa wadda ita ce mafificiyar dukkanin ɗariƙu kai tsaye, ita ce ɗariƙanmu. Kuma Allah ya sa mafi girman kofin da ake shan madadin bayin Allah, wato shine kofin da muke sha da shi. Muna gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya zaɓan muna wannan zaɓi. Muna roƙo ga Allah ya dawwamar da shan mu a cikin wannan babban kogi na madadin Shehu Tijjani da madadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shehu Malam Ibrahim Ba'i ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ma Shehu Tijjani, Allah ya yarda da shi, ya ce da mutanen ɗariƙarka sun san abin da yake cikin daren nan na 18, wato yawmul katamiya kenan, da sun san abubuwan da Allah yake bayarwa na rahama da tajalliyatu da baye-baye na Allah da sirrora na Allah da suke sauka, da sun riƙe wannan dare ya zamo musu babban idi har ya zuwa ƙarshen rayuwarsu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال ماديه رضي الله عنه, wani mai yaban Shehu Tijjani, Allah ya yarda da shi, ya faɗa ya ce, fa alaika bil badaril muniri sanan Abil Abbas ani Ahmad Tijani shamsil ma'arif qutbi da'iratil huda badr sa'adati kawkabil ihsani baharin nada mubdil lana hikaman samat kafara'idin fil aqli wat tijani. Na'am, mai yaban Shehu Tijani ya faɗa ya ce, fa alaika bil badaril muniri, ina horonka kai riko da watan nan mai cikakken haske, sanan a wurin ba da haske, Abil Abbasi, wanda ake masa laƙabi da uban Abbas, a ani Ahmad Tijani, ina nufin ka riƙe Shehu Tijani dan uwa. Shamsil ma'arifi, Shehu Tijani rana ce ta sanin Allah. Qutubi da'iratul huda, kudubi kenan na da'irar nan ta shirya. Badari sa'adati shine wata wato na arziki. Kaukabil ihsani shine kuma tauraron nan na ba da ilimin ma'arifa na ihsani daga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Barin nada, Shehu Tijani shine kogin baiwa. Mubdin lana hikaman, mubdin lana hikaman, wanda ya bayyana da hikimomi waɗanda suke samat, su hikimomin nan sun ɗaukaka, ya bayyana su gare mu. Kafara'idin, kai ka ce ɗaiɗaikun lu'ulu'i ne, fil iqdi, a wurin zurin abun wuya, wattijani, ko kuma wani kambe ne da aka yi shi da zinari. Irin waɗannan hikimomi da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya bayyana ma almajiransa. Inna Tijaniya, sani Shehu Tijjani, tajun, kambe ne na ɗaukaka, la nazira lahu, wanda ba shi da na biyu. Allahu sarrafahu fina, Allah ne ya juyo da Shehu Tijjani a cikin mu, wa wallahu, ya jibintar da Shehu Tijjani a kanmu. Fasarid manaqibahu, ka karanta darajojin Shehu Tijjani kowane lokaci dan uwa, fa innahu durrun, zaka san cewa tabbas Shehu Tijjani wani irin lu'lu'i ne. Walzim himahu, kalizimci farfajiyar Shehu Tijjani, tanal ma'ina suqyahu, zaka amfanu ko zaka samu kyakkyawan abin shan nan da Shehu Tijjani ke shayar da almajiransa. Hibrun imamun qad sama bi ma'arijin fi salihati wa lam yakun mutawani. Hibrun, Shehu Tijjani Allah ya kara masa yadda, wani irin babban malami ne, imamun jagora ne, karsama wanda yake ya ɗaukaka, bi ma'arijin, da matattakalar ɗaukaka, fi salihati, a cikin ayyuka na kirki, walam yakun mutawani, Shehu Tijjani bai zamo mutum mai yin sako-sako ba. Faqulu, ya ce ina faɗa, inna Sayyidi Ahmad Tijani, shugaban mu Shehu Tijani, Allah ya ƙara masa yadda, mutum ne wanda yake Balarabe, ba Quraishi, ba Hashimi. Kakansa mai girma Muhammad Nafsu Zakiya dan Abdullahi Kamil dan Hasan al-Sibti dan Hasan al-Musanna, jikan Sayyidina Ali ibn Abi Talibin, daga Sayyidatuna Fatimatu Zahra, Allah tabaraka wa ta'ala ya kara mata yadda, yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ya fito daga Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai haske a cikin karni na biyu, saboda wani abu da ya faru a daidai wannan daula ta Ja'far Sadiq, Allah ya kara musu yadda. Fi zalika zamani, a wannan zamani, wa nazala aqsal al-maghribi, ya sauka mafi nisan yammacin duniya, ma auladihi kiram, tare da ƴaƴayensa masu girma, radiyallahu ta'ala anil jami', Allah ya yadda da su wa'annan baki ɗaya. Bi ma'ana, abin da yasa Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu aka haife shi a wannan Maghribul Aqsa, Gashi cewa shi jikan manzan Allah ne. To kakansu ne Saidi Muhammad Nafsu Zakiya. Saboda irin abin da aka sani na tarihi ya gudana tsakanin masarautu masu sarautar wannan lokaci da mutanen gidan manzan Allah. Saboda siyasar duniya da ake gani ta akori akuya gindin magarya don a ci, ba yau aka fara ta ba. Saboda waɗannan sharifai jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga su da rayuwarsu, ga muminai bayansu, wasu kuma na son girma, ba za a ba su girma ba domin ga jikokin manzan Allah. Don haka sai aka ƙirƙiri siyasa a kori su jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallama daga gidajensu, daga martabarsu, daga mazaunansu, don a gaji girmansu. To dalilin da yasa kenan aka ga sharifai sun kakkasu ƙasashe daban-daban, wanda hatta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan mutum ya duba tarihi zaka ga menene dalilin da yasa ilimi ya wadaci duniya na addini ya watsu, ko su ba su zauna gida ba bayan wafatin manzon Allah, domin sai da daular musulunci ta yi buɗa ta kai kusan daula shida: ga Madina, ga Makka, ga Kufa, ga Iraki, ga Baghdad, ga Palestine, ga kuma Misira. Duk wa'annan sahabban manzon Allah ne suka wawwatsu a wa'annan wurare don a karantar da addinin musulunci ya je ko ina. Saboda haka yadda wannan sahabbai suka yi wannan aikin, haka ma Allah ya kawo wannan waƙi'a, sharifai suka watsu a duniya, ba saboda komai ba sai dan wannan alƙawali na Allah da ya yi, inna shani'aka huwal abtar. Wannan alƙawali ya tabbata, zuri'an manzon Allah ita kuma ta watsu ko ina, a ci gaba da samun albarkarsu. Domin da yawa mutane suna mamaki a ce to wannan jikan manzon Allah ne, amma gashi wai an haife shi baki. Tanasuli ne na jinsiyya da ake samu. Yanzu misali ƙasar nan tamu Najeriya da muke rayuwa, an shiga cikin wani halin da ai an ga irin wannan abin, tunda in ba a gan shi ko ina ba, a tambayi mutanen Maiduguri. Yanzu mutanen Maiduguri mutum nawa ne ya bar gidansa? Wani ya koma Onitsha, wani ya koma Anambra, wani yana Enugu da zama. To a ƙarƙashin haka ne za a wayi gari yau da gobe, yau da gobe, sun auri 'ya'yan Inyamurai musulmai, sun haifi 'ya'ya da su, sai a ga Inyamuri, kai babanka wane ne? Zai ce ai shi baban shi wallahi Kanuri ne. Saboda haka sai an yi da gaske ne za a iya gano yaya abin yake. Abin da yake bambanta ko yake sa shiga juna, tanakuli daga wuri kaza, intikali daga gari kaza zuwa gari kaza. Daga ni ina Bafulatani na auri Bagobira, ko Bagobira ta auri Kanuri, ko Kanuri ya auri Bayarbe. Wannan shine abin da yasa ake ganin wannan. Saboda haka bai zamo abin mamaki ba. Shehu Tijjani, Allah ya kara masa yadda, a'a, sunansa Ahmad, Ahmad kuma dan Muhammad, Muhammad dan Ahmad, Ahmad dan Muhammad, Muhammad ɗin nan dan Salim, Salim dan Abul Eid, Abul Eid kuma dan Salim, Salim dan Ahmad, Ahmad dan Ahmad, Ahmad dan Aliyu, Aliyu dan Abdullahi, Abdullahi dan Abbas, Abbas dan Abdul Jabbar, Abdul Jabbar dan Idris, Idris dan Idris, Idris dan Ishaqa, Ishaqa dan Zainul Abidina dan Ahmad dan Muhammad al-Mulaqab bi nafsi Zakiya bin Abdullahi al-Kamil bin Hasan al-Musanna bin Hasan al-Sibti ibn Ali ibn Abi Talib min sayyidatina Fatimatu Zahra radiyallahu anha bint sayyid al-wujud wa qiblatu shuhudi sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ita ne nasaba salsala ta Shehu Tijjani, Allah ya kara masa yadda. Yanda kamar muka bada misali cewa ciratuwa daga wuri kaza zuwa wuri kaza shi yake sa jinsin Balarabe ya koma Bature, ko jinsin Bature ya koma Bahaushe, ko jinsin Bahaushe ya koma Bayarbe, ko ya zama Kanuri ko Bafulatani. Yanzu mu a ƙasanmu nan Najeriya da yawa akwai waɗanda suka auri jikokin Shehu Tijjani, kuma su Hausawa ne, jikokin Shehu Tijjani kuma Larabawa ne. Kaga nan gaba kaɗan za a samu Larabawa Hausawa. To aure ne yake sa irin wannan abun. Don haka bai zamo abin mamaki ba ga masu mamakin sharifai a cikin baƙaƙen mutane. A'a, aure ne yake cirato ɗan gabas ya koma ɗan yamma, ɗan yamma ya koma ɗan kudu, ɗan kudu ya koma ɗan arewa. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya aje wannan tsari. Yanzu wannan ita ne salsala ta Shehu Tijjani, ita ne bayanin iyayensa daga inda suka hito har ya zuwa ga manzan Allah Sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya faɗi wannan a cikin littafin Jawahirul Ma'ani, kamar yadda Shehu radiyallahu ta'ala anhu kuma aka ruwaita daga gare shi, shi Shehu Tijjanin, a cikin Jami Ibn al-Mishri, wannan littafi na babban limamin sa Sheikh Muhammad ibn al-Mishri. To wannan mahaifi na Shehu Tijjani ya kasance mutum ne malami mai tsananin riko da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mai tsananin aiki da iliminsa. Sannan ya kasance saboda tsananin ibada har rauhanai suna zuwa a wurinsa suna neman ya yi mu'amala da su, ya sakhare su akan bukatunsa. To amma mahaifin Shehu Tijani Allah tabaraka wa ta'ala yake nufi, ba wani Allah ba. Ya zamo yana hannuwa daga wannan. Waya qulu lahum, yana ce musu: "Utrukuni, ku banni, ni bana da muradin wani ruhani ya matso ni, domin ba ruhani ne muradi na ba. La tadkhulu baini wa baina Allah ta'ala, kar ku dinga shiga tsakanina da Allah tabaraka wa ta'ala. La hajata li bi ta'alluqin bi siwa Allah ta'ala, bana da buƙata in sadu ko in ratayu ko in yi hulɗa da wani mai ganin yana iya biyan buƙata in ba Allah ba." Wa kana la ta'khudhuhu fillahi lawmatu la'imin, sannan baya jin tsoron zargin mai zargi a cikin haƙƙin Allah. Wa kana lahu fi darihi baitun, mahaifin Shehu Tijani yana da gida, yana da ɗaki a cikin gidansa, li zikrillahi ta'ala, don ambaton Allah tabaraka wa ta'ala kawai. La yadkhuluhu ahadun, ba wani mutum wanda yake shiga ɗakin nan siyahu sai shi. Wa kana yastiru wajahu, ya zamo yana lulluɓe huskarsa, idza kharaja lis-salati radiyallahu ta'ala anhu, idan ya fito zuwa masallaci yayi sallah sai ya lulluɓe huskarsa. Bayin Allah da yawa tsananin ibada takan kai su matsayin da dole za su lulluɓe huskarsu saboda tsananin yanda suke jin kunyar Allah da jin tausayin halitta Allah. Suna lulluɓe huskokinsu saboda wani yanayi na tsananin son Allah da yake kama su, da wani irin haiba da jalala ta Allah da take zo musu ta zauna a zuciya. Wanda irin wannan ya faru, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, tun da ya je ya yi munajati da Allah ba a ƙara ganin fuskar Annabi Musa ba, yana lulluɓe fuskarsa. Har matarsa wata rana ta yi mai magana: "Ba mu gane abin da kake yi ba, tun da ka je kai munajati da Allah fuskar kana lulluɓe." Shi Annabi Musa bai ce mata ƙala ba. Ta ƙara magana ta biyu, bai ce ƙala ba. Rana ta uku sai ya kware mata ɗan gefen idonsa. Da matar ta kalli Annabi Musa sai ta faɗi ta suma. Saboda me? Saboda irin wannan haiba da jalala da huskar ta ɗauko na hadar Allah tabaraka wa ta'ala. Wal Allah shine sirrin da yasa wannan mahaifi na Shehu Tijjani shi ma yake rufe huskarsa, wallahu a'lam. Na'am, to shikenan. Na'am, wannan yana ɗaki wanda ba mai shiga ciki sai dai shi don yin ibada. Sai kuma nasabar mahaifiyar Shehu Tijjani, Allah ya ƙara mata yadda. Fahiyar durratul masunatu wal jawharatul mukawwina na makanunatu. Mahaifiyar Shehu Tijjani ita ce wato wata lu'ulu'iya ce abin ɓoyewa, sannan ita wata zinari ne abin rufewa. A Sayyidatu Aishatu, sunanta Sayyidatuna Aisha bintu Sayyidil Jalil Abi Abdullahi Sayyidi Muhammad bin Sunusi Attijani Almadawi, diyar wanda shugaba mai girma wanda ana yi masa laƙabi da Sayyidi Muhammad As-Sunusi, mutumin garin Tijani Almadawi wanda yake a nan Ainu Madi. Qala rahimahullahu Ibnu Babal Alawi, Allah ya kara masa yadda, ya faɗa ya ce: ما أنجبت خود من الغواني في كل ما مضى من الزمان كمثل أم شيخنا التجاني عائشة الطاهرة الحساني، فما لحوائية فخر كما لها بشيخنا الإمام العلماء سوى اللواتي جئنا بالمختار وحزبه وصابه الأخيار. Hudun wata zaɓaɓɓun mata minal gawani, daga tsadaddun mata zaɓaɓɓu managarta, ma an jabat bata zaɓu ba, fi kulli ma ba cikin dukkanin abin da ya shuɗe, minar zamani na zamani, ka mithli ummi shekhi na Tijani, kamar yadda Allah ya zaɓi mahaifiyar shekhin mu Shehu Tijani, Aisha ta tahirata, Sayyidatuna Aisha wacce take tsalkakakkiya, alhisani kasangantatta. Famali hawa'iyatun fakhrun, alfahari bai tabbata ba, li hawa'iyatun, ga wata mata wacce take diyar Hawwa'u da Annabi Adam, kamar abin da ya tabbata na alfahari laha ga Sayyidatuna Aisha bi shaykhina, saboda ita ta haifi shaykhin mu imamul ulama, shugaban dukkanin malamai, siwallawati ji'ina bil muhtari, sai dai fa matan nan waɗanda su ne suka yi ciki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wa hizbihi, da jama'ar manzan Allah, Wa sabihi, da zababbin sahabban nan da sahabban manzon Allah al-akhyari, waɗanda suke zababbi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari.